Domin ko baka tambaya ba, sannan sauran al'umma suna tambaya. In kuma ka duba a social media, wato shine kamar yayin da ake kenan yanzu a social media. To babu shakka wajen naɗa ministoci, shugaban ƙasa yana da masu bashi shawara daga jihohi, daga kuma ƙasa gabaki ɗaya. Amma abin da ya faru shine, hakikanin gaskiya, shugaban ƙasa yana da iko ya ɗauki duk wanda yake so ya bashi minista, kuma yana da 'yancin ya tuntuɓi al'umma daga wannan jiha ɗin, domin su suka fi sanin al'umma wanda za su iya wannan aiki da ake so a basu. To abin da ya faru shine, kasan a fada ko da yaushe akwai 'yan bani na iya. Kasan a fada ko da yaushe akwai 'yan tsukuni, me ake cewa, kun san Bafulatani, gutsuri tsoma. To saboda haka wannan suna sai kawai muka gan shi daga sama. To amma tunda mun san shugaban ƙasa yana da iko ya haka, mu kuma mabiyansa ne, kuma mun san al'amarin dimokuraɗiyya sai ka bi a hankali, sai ka yi haƙuri. Saboda haka sai mu ba mu ce me yasa aka yi haka ba. To amma na farko dai ba mu santa sosai ba, ban ma santa ba. To tun da kuma ba mu santa ba, ai kun ga ba mu da ma'auni da za mu ce za ta iya wannan aiki ko ba za ta iya wannan aiki ba. To amma inda gidan gizon yake saƙa shine batun wato social media. Social media nan, kana zato ka yi abu ba wanda ya sani, sai ka gama kowa ma ashe ya sani. Wataƙila ma kai da kai abun ma an fi ka sanin ka yi. Social media suka fara fitowa suna cewa, a wannan wane mai talakanta za ta iya wannan mulki? Kuma yanzu mutanen Kano har ma ta kai irin wannan ce za ta wakilci mutanen Kano? To wannan sai ya kawo damuwa. Kun ga damuwan nan ba daga Ganduje ta zo ba, ba daga sauran jama'a ta zo ba, amma damuwa ta zo daga al'umma wanda suke da hange akan wannan al'amari. Saboda haka shugaban ƙasa shi kansa an nuna masa wannan abu, aka ce, ah, ya aka yi ne ga shi abin da ba ake faɗa fa. Shugaban ƙasa ya tambayi gwamna, tsohon gwamnan jihar Kano, shin kai ka ba da wannan suna? Na ce sam sam ba ni na ba da wannan suna ba. Ya aka yi kaza da kaza? Na ce ni ma ban sani ba. Saboda haka akwai buƙata a canja. Na ce ƙwarai da gaske kuwa, domin mulki irin wannan na farko yana buƙatar abin da ake kira integrity da taku. Na biyu yana buƙatar sani, ba bundun-bundun ba awon igiya ba. Na uku yana buƙatar wace rawa ka taka a wajen tsaida wannan gwamnati a siyasance. Don ka auna waɗannan abubuwa guda biyu, to ai mu ya kamata a tambaya. In dai ana so a ba da wakilci daga jihar Kano, ko da wani ya ba da wata shawara daban, ba shakka ana iya ɗaukar shawara, amma sai a miƙo mana. Domin ba mu muka san komai da komai ba. Akwai wani yana nan duk ya dace da wannan, amma ba mu san shi sosai da sosai ba. In wani ya faɗe shi aka kawo shi, daga faɗarsa muka ga ya dace, ai kaga mu ma dole mu ba da goyon bayan mu. To wannan ba haka ba ne. Saboda haka aka ba mu dama. Na farko dai wannan gurbi na mace ne. Na biyu wannan mace kuma daga Kano. To mu kuma mun yi hulɗa da wanda suka dace irin wannan. Saboda haka muka ce to shikenan, sai mu duba mu gani. Na farko akwai mata wanda suka taimaka mana a wajen gudanar da gwamnati. Ita Dr. Mariya Mahmud Bunkure, kai daga jin Bunkure ka san daga ina take. Kai daga jin an ce dokta, za ka tambaya, doktan nan ta sadaka ce ko ta karatu ce? Doktan nan ta karatu ce. Shin doktan nan ta mece ce? Ta likitan ɗan adam ce. Kuma ta yi kwamishina ilimi mai zurfi har na shekara 4 a jihar Kano. Kuma Kudancin Kano ga irin suna ta kuka cewa ba a ɗaukar 'ya'yansu sosai da sosai a gudanar da mulkin jihar Kano. Duk da dai a lokacin mu mun ɗauki sakataren gwamnati, mun ɗauki kwamishinoni. To muka ce to ai wato don ba ma gwamnan jihar Kano ba za mu manta da siyasar jihar Kano ba. Saboda haka muka duba muka ga wannan mace ta zo daga kudancin Kano kuma suna buƙatar a ɗauki 'ya'yansu. Shine muka ba da sunan ita wannan Dr. Mariya. Yanzu haka tana can a majalisar dattijai ana tantance ta. To ka ji dalilin tarihin wato yadda aka samu wannan canji kenan. Amma daɗin da nake yi shine a Kano ana nan ana murna saboda wannan canji da aka samu. Amma mu ba wai mun yi wannan bayani ba ne don mu ɓata wani, mun faɗi gaskiyar abin ne. Ba mu muka ba da wannan suna ba, amma tun da wancan aka ba mu santa sosai da sosai ba, mu ba ma cikin wanda suka ce ba ta dace ba ko kuma ta dace. Amma al'umma suka ce ba ta dace ba, mu kuma muka duba muka ga haka ɗin. Amma wannan ba na nufin ba za a bata wani mukami ba.
To, Your Excellency, duka akan wannan batu na fidda waɗanda za su taimaka wajen tafiyar da ita gwamnatin Sanata Bola Ahmed Tinubu da Sanata Kashim Shettima. An ce an yi ta jan kafa wanda har aka bayi da aka kai kashi na farko, daga bisani aka gabatar da kashi na biyu na sunayen waɗanda za a naɗa a matsayin ministoci, sakamakon alkawari da Sanata Bola Ahmed Tinubu ya cewar zai yi gwamnati ta haɗin kan ƙasa. A jihar ka ta Kano an ce an ga fuskar tsohon gwamna Sanata Rabiu Musa Kwankwaso kusan sau biyu a fadar shugaban ƙasa Bola tun kafin ma a rantsar da shi, ya gauna da shi a Faransa, daga bisani a fadarsa bayan an rantsar da shi sun yi ganawa, wanda wasu ke ganin cewar ba zai rasa nasaba da wancan alkawari na yin gwamnatin unity government da ake alkawari za a yi ba. To sai gashi kuma an ga an yi naɗe-naɗe, ba a yi wancan ko ba a cika wancan alkawari ko kuma ba a tabbatar da wannan abu da aka yi alkawari ba. Sai wasu ke ganin kamar ba zai rasa nasaba da irin takun sakar siyasa da ke akwai tsakanin tafiyarka da kuma tafiyar tsohon abokin tafiyar taka ba. Ya abin yake, tunda wasu sun yi zaton sunansa za a gani daga ɓangaren da aka yi alkawari, kuma kai ma a ga sunan naka daga ɓangaren ka?
To, babu shakka wannan tambaya ko kuma sharhi yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Amma abu ɗaya da nake so ka gane, shugaban ƙasa wannan magana da ya yi, har yanzu wannan magana kuma san haka ɗin ce, domin yana da iko ya ba da mukami ko da ba jam'iyya ɗaya ba ne. Amma dama bai ce wai Kano ba fa, cewa mulkinsa. Amma idan ka karanta ka ce Kano ne, to kaga wannan karatunka kenan. Amma shi karatunsa shine mulkinsa zai hada da waɗansu 'yan jam'iyyun. To amma in ka duba gwamnan jihar Rivers, Wike, ai dan PDP ne, kuma gashi an ba da sunansa. Saboda haka ai wannan magana da ya ta tafi a daidai. Batun maganar tsohon gwamnan jihar Kano, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ai shi ya fito ya gaya wa jama'a abin da suka tattauna da shugaban kasa, ba shugaban kasa ne ya fito ya gaya wa jama'a abin da suka tattauna ba. Ina fata ka gane. Shi kuma fahimtar mutane ya dogara ga fahimtar abin da ya gaya wa mutane. To amma tun da wannan abin ya faru a haka, ai kaga cewa watakila abin da ya gaya mutane ɗin nan ba gaskiya ba ne. Kuma har yanzu bai fito ya ce an karya musu alkawari ba. Amma shugaban kasa fa, ka tuna matsayinsa na ɗan dimokuraɗiyya, yana da yanci ya zauna da kowa da kowa. Duk rigimar da muke a Kano ai ba za ta hana shi ya zauna da kowa da kowa ba, ba za ta hana shi ya zauna da Kwankwaso ba, domin Kwankwaso shugaba ne a jam'iyyance, a siyasance. Ya yi gwamnan jihar Kano shekara 8, amma tsintsinke.
Kuma ya yi sanata, duk da dai sanatan da ya yi bai ce uffan a majalisa ba. Ya yi minista na tsaro, duk da bai san komai game da tsaro ba, amma dai ya yi. To saboda haka ai kaga matsayinsa dole ya kai duk wanda zai shugaban kasa ke shugaban kasan nan ko wanda zai shugaban kasa, kaga ya cancanta ya saurare shi, kuma ya saurare shi. To ni ina ganin abin da ya faru kenan. Amma duk da haka an ce zai dawo jam'iyyar APC. To ai kaga yanzu an samu kyakkyawan yanayi na dawowa jam'iyyar APC, tunda shugaban jam'iyyar APC na ƙasa gabaki ɗaya idan zai tafi fadanci ga shugaban ƙasa, ga shugaban jam'iyya a wani gu, to nesa ta zo kusa.
A gida za a shi.
Ga abu a gida, ba a tafiya daji.
Ƙofa buɗe take.
Ƙofa buɗe take.